In mutum ya amince maka, ka yadda da shi, kar ka ci amanansa, saboda cin amana yana daga cikin munanan zunubai. Husaini, ina ma gargaɗi, kar ka yadda mutum ya amince maka ka ci amanarsa. Mummunan abu ce, mummunan aba ce. Yahuda sun riga sun tsotsar da mu wannan lamarin. Cin amana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah gafarta malam. Allah ƙara ma yawan rai.
Kallamu?
Na'am, Allah gafarta malam.
Kai ne a nan yau?
Kaga auliya magadan annabawa.
Na ganka A birkice.
To, Allah gafarta.
Lafiya kuwa?
Lafiya ba lafiya. Ba komai ba ne, Allah gafarta. Face mai ɗaki na. Al'amarin ya kai da in na faɗa sai ta faɗa. Ba ɗa'a ba ladabi tsakanina da ita. Kaga wannan bai dace ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. A'a. Akwai jahilci a cikin lamarin.
Ba ɗan kaɗan ba, Allah gafarta. Sai na faɗa ta wani hayayyake ni da masifa. In ce ƙurungurman jahila ce ke. Ki ce wai ta ce wai ƙarya ne, ni ne jahili. Allah gafarta, ba ma wannan ba. Shekaran jiya ba na mantawa. Na shiga cikin gidan nan ina ta ƙwala kiran sallama, ina ta ƙwala sallama. Baiwar Allah nan, Allah gafarta, wai ita ba za ta amsa sallama na ba, saboda wai tana bayan gida. Wai ba tana bayan gida ba a amsa sallama. Na ce wani jahili ne ya faɗa miki haka? Wa ya ce miki in ana bayan gida ba a amsa sallaman mai gida kamana? Kaga wannan jahilci ne. Wa inna ilaihi raji'un. Eh, na'am.
Ai haramun ne magana a bayan gida.
To.
Saboda a lokacin da kake biyan buƙata, mala'ikun da suke tafiya da kai juyawa suke yi.
Allahu akbar.
Amma a lokacin da kai magana juyowa za su yi, in suka same ku kuma a cikin tsiraici, tsine maka za su yi. Haramun ne amsa, haramun ne ma magana a bayan gida. Ba kyau.
Subhanallah.
Haramun ne.
Ka ce malam na yi aika aika.
A'a, haramun ne.
To, wannan dai sai dai mu ce Allah ya yafe mana.
Allah ya gafarta.
Amin, amin, Allah gafarta. Amin, amin. To, Allah gafarta. Sa'an nan sai karo na biyu. Na ce mata, ke dai Jimmalo, ke dai Jimmalo. Na rantse da Allah, ke dai wuya ki ga annabi. Take ce min ai ita gwara ita ta iya alola. Na ce alola, ya gafara. Me kika iya al'amarin ibada? Take ce, na ce to in ba tsoro ba in tambaye ki, ki ba da amsa. Yarinyar nan ta ce in tambaye ta ko ma menene, dan ji amsa daga gare ta. Allah gafarta. Na ce mata to in ba tsoro ba Alƙur'ani izu nawa ne? Saboda ƙungurmin jahilci yarinyar nan wai ta ce min wai izu 80 ne. Na ce gafara.
Izu 80?
Wai izu 80 ne. Na ce gafara. Jahilci, ka ji jahilcin ai. Jahilcin ta a fili baro baro ta nuna min. Na ce mata to Jimmalo, Alƙur'ani ba izu 80 ba ne. Alƙur'ani mai girma izu 50 ne cif. Na ce Alƙur'ani izu 50 ne.
Kanu inna lillahi wa inna. To ai Alkur'ani izu 60 ne, Kallamu.
Subhanallah.
Izu 60 ne.
La ilaha illa.
Alkur'ani ai ba izu 50 ba ne. Ita ta kai ta izu 80, kai kuma ka tsaya izu 50.
To, Allah gafarta.
To Alkur'ani izu 60 ne, haka aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Allah ya ƙara ma Annabi daraja. Ko ɗigo ɗaya mutum bai isa ya ƙara ba, kuma bai isa ya rage ba. Saboda Allah ya tsare kayansa.
Na'am.
Allah ya kange kayansa.
Na'am. To, Allah gafarta malam dai an yi kasassaɓa. Eh.
Shi yasa na gaya maka ka shigo nan majalisan ka nemi karatu. Jahilci bala'i ne.
Mummunan ciwo ne.
Jahilci mummunan abu.
Mummunan ciwo ne. Ai ni na gani a wurin Malam Garbati, a wurin Garbati. Da shi da Ɗanlami. Allah malam, jahilcin da bayin Allah ne yake kansu. Kare in an sa bari sun suna. Ƙungurman jahilai. Na gani a wurin Garbati. Da shi da Ɗanlami. Eh, annaina ne. Ina ce musu a kullum su zama masu ilimi.
To ku zo ku nemi karatu.
To Allah gafarta.
Ka ɗauko iyalinka su shigo nan gida. A cikin gida matan gida za su koyar da ita alwala, sunnonin alwala, farillan alwala, duk wani abu za a koya mata.
Haka. To.
Kai kuma ka zo yanzu ka ga Malam Usaini ya ɗauko daga Bakara, gashi mun doso Nasi.
Haba, yawa. Na ce wa nake gani ne kaman Usaini. Da na san shi ɗan tsamurarre ɗan ramammi. Amma na ga ya cif cif. Ya sha tabarraki.
Alƙur'ani ne.
Eh,
Saboda ka san mu yanzu a zamaninmu sai ka ɗauki kuɗi ka kashe, ɗanka ya je ya nemi, ka nema masa soja, ko ya tafi je yi doctor, ko ya tafi je yi kansila, a'a, ciyaman. Ba an ce bai da kyau ba ne. A'a. Amma wannan Alkur'anin ita ce fa wanda za ta cece mu ranar gobe kiyama.
Haka.
Saboda Annabi ranan da zai yi ceto.
Sallallahu alaihi wasallam.
In Annabi ya yi ceto, makarantan Alkur'ani Annabi zai nema musu alfarma.
Allahu akbar.
Ya Ubangiji, wa'annan makarantan Alkur'ani ne, suna neman ceto.
Na'am.
A cikin juri'a Annabi zai ce su ceci mutum 40.
Allahu akbar.
Kuma za su yi ceto.
To.
In ba Alkur'ani ba, wa zai maka?
Babu.
Duk abin da za ka neme shi a duniya, a nan za ka bar shi. Wannan kuma za ka tafi da shi har gaban Ubangiji. Don haka ka taho ka nemi ilimi.
To, Allah gafarta, ilimin nan da ina ce ko sai an shirya saboda yanayin al'amura.
Ba maganan shiri.
Na'am.
Ka shigo zaure, harafi ɗayan an koya maka ka tafi ka bi shi. Ba makararre.
Na'am. Wannan.
Ka taho Alkur'ani ba ka makara ba.
To, Allah gafarta, watan wayannan ayoyi da kai ta ja da hadisai masu nau'i kala daban-daban, watan sun ratsa min zuciya.
Kallamu.
Tabbas.
Allah Ubangiji ya shiryar da mu.
Amin.
Allah ya shiryar da kai.
Amin.
Don Allah ka taho da iyalin.
Amin.
Ku zo ku nemi
karatu. Ai, Allah ƙara ma yawan rai, ya malam. Insha Allah za ka gamu.
Alhamdulillah.
Eh, za ka gamu.
Alhamdulillah.
Za ka gamu.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Usaini, kare kashi.
Yawwa.
Kare kashi, Usaini.
Na gode.
Allah ya kai ka lafiya.
Amin, amin.
Ka gaishe ta.
Na gode.
Ayi haƙuri.
Na gode.
Ayi haƙuri.
Ba komai, Allah gafarta. Allah ƙara ma yawan rai. Eh, na tafi. Sai ka gani, yalla. Allah gafarta.
Kuma duk uban da ya saci talo-talon nan, Alƙur'an yana je an kulle mai ciki. Allah wallahi. Allah. Saboda nan ya kara jiya an sace talo-talon nan guda ɗaya. Jiya an sace talo-talon nan wani guda ɗaya. Wani irin rashin mutunci ne wannan?
Ya kai da waye?
Talo-talo na ake bi ana ɗaukewa.
A, yo ya huce ƴan ƙwadagonka.
Nan wata kwai kusa, kwai kusa. Eh, ni ma na ga alaman ƴan ƙwadagon.
Ba zai wuce ƴan ƙwadagonka ba ai.
Eh, kuma kaga biri yayi kama da mutum. Allah kuwa ni ma na fara zargin yaran.
To, kai baka yanka masa sun ci ba, baka yanka iyalanka sun ci ba.
A gidan uban waye ake yanka talo-talo? Ko baƙo ba a yanka mai talo-talo, bare ɗan ƙwadago.
To.
A, ka ji ɗaure wa ƙarya gindi.
Amma kan da adalci ya kamata ko guda biyu ka rinka yanka a rinka ci a gidanka ko?
To.
Assalamu alaikum.
Amin.
Na ce assalamu alaikum.
Amin.
Wa alaikumus salam.
Me haka? Ɗanlami, me haka?
Nukan da shu. Eh, da shu.
La ilaha Illallah.
Da takalmatu. Da takalmus.
Kai!
Yaro.
Wai yanzu haka dama na ɗago wajen anguwarsu mai gari?
Me wannan?
Da wannan takalmin wannan haɗa.
Yanzu dan Allah me wannan?
Me haɗa?
Wani takalmin Jimmalu.
Eh, Na ji takalmin ta ne.
takalmin Jimmalu. Guda ɗaya.
Kaina ne ya zafi.
To.
Garbati.
Na'am.
Ina Ɗanlami?
Ga wani.
Wata hayaniya muka yi da mai ɗaki.
Yau ɗin ma?
Hayaniya muka yi da mai ɗaki.
Jimmala, Jimmala ƴar baba. Jimmala ƴar baba.
Jimmalo da aka ce.
Jimmalo ƴar baba.
Jimmalo.
Eh, ai Allah ya haɗa ka da ƴar tsohon katigi.
Gaskiyar magana.
Ka je ka auri Goyon.
Ɗanlami. Ba na jin daɗin auren nan.
Ba za ka ji ba.
Iyalina ba ma jituwa.
Ba za ka ji ba fa.
Gaskiya.
Domin ka riga ka shiga har wuya.
Laifin gwamma ne.
Ka shiga har wuya.
Ban gane ba.
Na fito Ningi.
Ningi.
Ningi dai wacar.
Ningi garin su Yahaya Ansa.
Allah da ikonsa ina zuwa daidai junction ɗin Magama.
Eh.
Sai na sami Yahaya Ansa da ɗan ubansu da Jibo.
Aramma Jibo.
Da Barisa.
Eh, Aramma Jibrin. Da Ali Chibok. Da Ali Chibok.
Ka san me aka musu?
A'a.
Kunun ganye.
Gahi da rowan goro.
To a kan kunun ganye suka rinka casu in casa nan suka kace-kace da leda suka ɓata jikin.
Kai maza je ka ci a baka goro a can. Maza.
Ina kuke?
Eh.
Garbati.
Eh, ina jin ka.
Wai, ni auren nan kan.
Eh.
Asalin auren nan kan.
Eh.
Eh, na ce auren nan kan.
Eh, wanne ne na?
Asalin auren nan kan.
Namu ko naka?
Nawa.
To.
Me haɗina da auren kan?
Babu.
Ko ba kun biya abin nan ba ne?
Tun ba a ma kaciya ba nake da mata.
Ni auren nan inda wanda yanda za a yi a samu a Jimmalo na ce.
Jimmala ƴar baba. Yaro.
Na?
Wato gwamma ta riga ta tsinka ma waya.
Ban gane ba.
Eh, gyatumarka gwamma.
Ban gane.
Ita ta ja ma wannan bala'i. Saboda auren nan.
Me haka?
Gaskiya tsaya. Ka faɗa yaro. Allah yaron nan ya faɗa.
Allah a wuyansa sai ka aje buhun masara.
Kai, a? Ka san da yake ni ɗin abokin mahaifinsu.
Eh, a kai.
Duk inda na taɓa ba zai ɗau mataki ba.
Amma kai kana garajen kai hannunka zai iya marin ka ma.
Na ga alama.
Allah ya wanke shi mari.
Eh, amma a ya kuri.
Allah ya wanke. Hayan kwarare shi daga mari.
A he ci albarkaci na.
10 na shinkafa.
Wannan cikin takalman garanta ne ma.
Magani?
Na ce ba ni. Me haka? Me haɗa ka da takalmin matata?
Allah baka haƙuri.
Me haɗa ka da takalmin matata?
Allah baka haƙuri.
Ha?
A kai akwai abin da ya haɗa ka da takalmin matar.
Kaga in ka mu ba mu zauna a baje ko
Eh, akwai abin da ya haɗa ni.
Yawwa,
ballanta ne mu iya
Na ce
to shi ke.
girki.
akwai abin da ya haɗa ni.
To Allah ya sauwaka.
Wannan jikan mahauta ne.
A
A jikan mahauta ne dai bai iya gani.
yaro ya rikice gaba ɗaya.
Eh? Kin taho ko? Wallahi wallahi in biki zo ba za mu samu damuwa da ke, na gaya miki. Ah, na miki girki mai daɗi, sai kin zo, ina nan ina jiran ki. Za ki sha labari sai kin zo. Mhm. Wannan abincin ma da yanzu zai ƙara zafi, sun ɗan shiga ɗaki in miƙe kafin nan in ta iso sai ta kira ni.
A'a ɗaya.
Mu jira shi ya zo.
Akwai sharaɗi. Sai mun jira shi ya zo.
A'a.
Kuma ya tafka sata kuma mu riga hici? Abe. A. Mu zauna.
Tsami.
A'a, me haka?
Yarinyar
Gafara, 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 gafara ta can.
nan ta iya girki.
Wa ya ce?
Dakata.
Ni nake yi, ni nake yi, Allah ni nake yi.
Dakata. Allah ya mun bakwai bakwai.
Allah ni nake
Amma ka kwan biyu da iya
yi.
nan ka han kake.
Amma ka ba amma Allah ya
Allah mi, Allah mi.
Allah mata.
hiriye ka wallahi.
Amin.
Sata kake?
Wai ya man tambaye ka.
Wannan fa abincin sata ne.
Ya tambaye shi saboda Allah. Kun haɗu da ita da kaje ɗauka ko kuma ya?
Ita nake ta wuri shi.
Allah zai hiriye mu wallahi.
Amin.
Alƙur'an gun ƴan
Bani, bani nan, bani nan, bani.
Ya.
Na mai ɗakin
Alƙur'an gun ƴan gwangwan.
A ya.
nawa?
Ɗaya bu na ƴan gwangwan dama ya ce min yana.
Allah ya ni ihu.
Allah ya an kai sai an kai tukunya nan
Allah ya ni ihu.
Ɗaya
gun.
Allah ya ni ihu.
bu na ƴan gwangwan dama ya ce min yana jiran ku kai masa kwanan zai siya. Mu je kai mu ɗaya bu na ƴan gwangwan.
Allah ba ku isa ba.
Bari in tanadi.
Allah ba ku isa ba.
Kai ɗaya.
Allah ba ƙarya kake yi.
Mijin hajiya.
Allah ƙarya kake.
Ai, kai fa girkin ma kai kake.
Allah, Allah mi, Allah mi, ina jin kunya.
Ka sake kwanan nan.
Allah mi.
Kai ba kaɗa faranti ba ne?
Ka san Allah sai an kai tukunyan nan gun ƴan gwangwan.
Garbati.
Ɗaya bu na ƴan gwangwan za mu
Ƙarya kuke.
Kawai a yi satar da kyau.
kaiwa.
Allah mi.
Ka bari in ɗura.
Allah mi.
Na shiga uku. Yanzu nan fa na ɗaura abinci, to gashi ba tukunya babu abincin, na shiga uku. Inna lillahi, to ko aljanu ne a cikin gidan nan. Kai, na shiga uku.
Assalamu alaikum. Jimala. Wai kalanki tun daga waje ina ta jin hayaniya da surutu.
Dallacin kaka dame ni, ka banni in ji da abu guda ɗaya. Na ɗora girki yanzu yanzu nan an sace, zaka zo kana min ihu.
Amma har nan baki da kunya. Allah baki da kunya. Kin ma raina mun hankali. Tun da kika zo gidan nan, kin taɓa ɗora girki a gidan nan? Girkin nan na ga ni nake yi. Wanki ni nake yi. Duk wani ɗawainiyan gidan nan ni nake yi.
To ayin baka sani ba, wanda aka damu da shi shi ake wa girki, ba wanda ba a damu da shi.
Mai gida, anya ba kai ka zo ka sace abincin nan ba?
Gafara, ni na zo na ɗauka, kin ji ko? Ba ruwa na.
Ka haƙuri, kar ka tofe ni da yawu.
Na tofe ki.
Sannu da zuwa ƙawata, kin sha hanya.
Wallahi na sha hanya. Kwana biyu.
Ƙalau, ban taɓa tunanin za ki zo ba.
Kin ga tun da aka gama biki na dawo ne? Wallahi raina ya ɓaci, matukan ɓaci. Duba irin gidan da za a ce za a aje ki. Saboda Allah, saboda Annabi.
Na ɗauka ba za ki
Gaskiya in ni ne ba zan iya ba wallahi.
Ai ni ɗin ma da kika gani kawai ina haƙuri ne da biyayyen iyaye, amma ba zan iya zama a cikin gidan nan ba. Daban nan gobe na.
Amma gaskiya yi haƙuri fa, dan ma dai ɗan uwanki ne.
Wallahi ko da ba ɗan uwana ba ne, ai tuni na sa mu auren da ita na yi gaba.
Gaskiya kina haƙuri da zaman gidan nan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yaya?
Ya ba zan kalle ka ba, ka tafi tuntuni ka bar mutane babu abin karyawa a cikin gidan nan. Kuma ka san na yi baƙuwa fa.
A'a. To ni ai ni na manta ma wallahi akwai baƙuwa a cikin gidan nan. Na manta. Dan haka ku yi da barbarin ku irin na mata. Ni na shiga ciki.
Lallai ba ka da mutunci.
Yawwa.
Wai wannan ne mamijin? Kin gan shi wani biri-biri wani irin haka?
Ki gan shi kamar mahaukaci haka nake haƙurin zama.
Kin gan shi wani biri-biri kamar ɗan boka?
Ba sai kin yi magana ba, ba zan shiga in juye mishi rashin mutunci a cikin ɗakin nan.
Lallai kuwa.
Yaya na shigo kina wani bibiyo ne? Menene kuma?
Ai kai ka cika cikakken mara mutunci. Ƙawata ta taho tun daga garin Kano. Ka tafi yawon ya maɗiɗin ka kai da abokan ka kun tafi kuna munafurcin matan mutane, ba za ka kawo mana abincin karya ba. Wai na maka magana kake ce min wai kai baka san da wata baƙuwa a gidan nan ba.
Ni ina ruwa na da wata baƙuwa. Kin ce min zaki baƙuwa? Sai me? Babu ruwa na yawwa.
Kana da uwa.
Sai ki san yadda zaki da ita.
Wallahi wallahi kana da uwa ɗin. Ka san yadda za ka yi da mu dai.
Yawwa. Allah baki da mutunci.
Kai kan wallahi ka ji kunya, ka yi babbar asara.
Eh, kin ji kunya, kin yi asara ne, amma ba ni ba.
Kar dai ka tofa min yawo.
Yau na tofa miki yau, na ce na tofa yau.
Bai.
Gabara, ke ce mara mutunci. Yawwa, sai ki san yadda zaki da ita. Ni na ruwa na da ita.
Zan san yadda zan yi da ita kamar yadda za ka dawo ka same ni yau a cikin gidan nan wallahi.
Yawwa, ni na fita.
Wallahi ka ji babbar kunya kai ka. Asara.
Yanzu haka kike fama?
Ya zan yi ƙawata, sai haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri kin ji.
Allah ya kiyaye na gaba.
In ban yi haƙuri ba ma ya zan yi? Haƙuri ya zama min dole.
Amma Allah ya ɗaura ta.
Salamu alaikum. A'a, baƙuwan fita za ta yi ne? Yawwa. To a sauka lafiya. Sai dai duk da ba a rasa nono a riga. Yawwa. Ga wannan. A rage na moto ko? A'a, a haɗa miki da raken ne?
Da Allah can ka bani wuri.
Naga haramun ne mai da hannun kyauta ba.
Allah riƙe kayan tsiyanka.
Ke ce kayan tsiya. Allah ƙarya kike yi. Ke ce kayan tsiya.
Duba inda kike yanzu. Da kin fi haka, amma duba inda kike. Duk kin lalace.
Yawwa, an zo bini bini da raba mun aure. Da tsinka min igiyan aure ko?
Allah ya sauwaƙe.
An rasa miji. Eh, an zo an samu yarinya baiwar Allah. Eh, da raba mun aure. To ƙarya kike yi.
Duk wari kake.
Na an yi warin. Na ce an yi warin. Kar ki ga Allah ke ga kin ga fuskan ki na Allah mu ma wallahi rashin mai ne. Allah rashin mai ne. Ina yin mai da hasken mu wallahi. Ko?
Tab. Da wannan irin mijin ma ai gwara babu. Gwara ma in zama ta haka nan wallahi tallahi.
Wallahi ƙarya ne. Ƙarya kike yi. Tsabbi na faɗa miki.
Kai Allah ya sauke.
Allah da hasken mu. Wallahi da hasken mu.
Da wannan?
Kawai yanayin yau ne.
Wannan? Gwara in zama ta har abada haka.
Yawwa, kin zo da ki wargaza min al'amarin cikin gida ko?
Ba ruwana.
Yawwa.
Babu ruwanta gidanka a wargaje yake da.
Ƙarya kike yi, munafukan banza munafukan wofi.
Gidanka a wargaje yake tun da.
Dan haka ai tun da na aure ki an gama.
Ni dai ka riga da ka sani.
Wallahi ya rage naki.
Ai ni ka riga.
Ai tun da aka yi aure ya rage.
Da Kano da Kaduna Da kewaye dukka magama a gabansu, amma gurina.
Salamu alaikum.
Wa alaika salamu.
A'a, Garbati?
Ah, Malam Kalamu.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaika salamu. Ina gajiya?
Wai ana ta gyare-gyare ne?
Wallahi ina gyara dangan.
Zahiri na ga can ya ɓule.
Wato awakin nan ne suka sa ni a gaba.
Eh,
Kaga daga can kwana dai uku kenan ina gyara dangan.
to ba sai a musu turke ba.
Wallahi ya na ganka a shirye.
Eh, za a ganna a kintse. Daji na nufa.
Daji.
Sosai mako. A ka san na ɗan samu tsautsayi wancan karo har an samu hutu da sauransu.
Eh, eh.
Shi ne na ji yanzu na tsimi.
To ina kallon.
Na gani na malam Garbati.
Wato abin da na lura da kai, gaskiya baka jin magana.
To,
Kai kafaffe ne, gadda matsiya ce da kai, he ka ce makahon jaki.
wani abun ne?
Kaga kwanan baya da aljanun nan suka danke ka a dajin.
Eh,
Ba dan Allah ya sa malam na rayu ba.
eh,
Ya sa ka a gaba da ruƙiyya da roƙon Allah.
eh.
Ka samu lafiya. Da yanzu fa kana da kana tsince tsince a bola fa.
Ah, ina Garbati.
Ga ni in ba gona na ji ka.
Na taɓa ka da alheri. Ka ga wancan lokaci?
Eh.
Da abin da ya kasance?
Na'am.
Na bar shiri na a gida ne.
To.
Amma a wannan lokaci a kintsa nake tsaf.
Eh, eh.
Eh, kuma zan shiga jeji.
Ta.
Eh, zan shiga jeji.
Ta.
Zan yi gabar za su yi kudu.
Eh.
Eh, in na shiga jeji zan yi gabar su kuma za su yi kudu.
Suwa.
Su almatsutsan.
Aljanin.
Su kuwa.
A waya suka gaya ma haka?
Kwantar da hankali.
Ta.
Abin da kake tunani ba zai kuma faruwa ba.
Eh. To shi ke.
Yawwa, eh, a huta gajiya, a huta gajiya, a huta gajiya.
To madalla. Allah ba da sa'a. Eh. Allah ba da sa'a.
Yahu!
Allah ba a je ka. Je ka.
Haba, sai na dawo.
Allah ba da sa'a. To madalla.
Yawwa.
Yawa. A'a, yar uba. Shi wannan bawan Allah kullum a hanyar daji. Ni dai ban taba ganin wani nama. So ɗaya dai na taɓa samun sa akan kwana yana gasa bushiya. Amma baka taɓa kama wani nama mai kirki ba. Kullum a hanyar daji. To shiga daji. Mu muna nan. Da Kano da Kaduna da kewaye duka.
Babu na baba, na cika an gadon sa tumbe mutu faɗa an ban karaban tabbuka bura uba. Kowa ya karo da mu zai faɗi. A da sai dai bai karan da mu daidai ba.
Kai!
Dakata mun uban mai ningi.
Yahu!
Maziyacin na riga na dafa.
A'a!
Ko yau ko yanzu. Ko yanzu yanzu dan an ban karaban tabbuka bura uba.
Wai yahu!
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ina da mai
Me yake faruwa?
Ya kin san maza a koda yaushe.
gabana.
To soja ma yake jin taken Najeriya ke ga tsimin shi ya tashi ballantana mu mazan ƙwarai.
Ina mazan?
Ga mu nan.
Kaya asara.
Yahu!
Ni ban ga namiji a nan ba.
Wai yahu! Wai yahu! Sani kallamu mai kada giwa dan bantan uban nan.
Ni bawan jihadi.
A'a! Kai! Kai! Kai!
A ina ka da giwa?
Kai! Kai!
Dume kalan zai, ni kalan zai ban tare daidai.
Kin san Allah? Dan wannan roba ne, da tuntuni na daɗe da narka shi. Yawwa! Kin san mu a kullum, kin san soja yana jin taken Najeriya sai ki ji tsimin shi ya tashi. Mu kuma muna jin kwano, mu kuma muna jin ƙaho haba sai ki ji tsimin mu na tashi.
Kaga shi ma mahaukaci. Kaga shi ma mahaukaci. Tsumin ka ya tashi a ina? A ina tsumin ka ya tashi?
Wallahi tallahi, ko yanzu yanzu, Allah ko yanzu yanzu.
Kai da wa yanzu ya kakka buga ka buga
Ko yanzu yanzu wallahi. Ko yanzu yanzu Allah.
Kanan ji saukar duka.
Ka je can ka taɓe kaɗai sai ka ce wani haɗin waya.
Yawwa.
Kai kaɗai ka zauna ka ta ihu ka ji taken maza.
Kai.
Maza a ina? Maza suna inda suke, ni dai ban ga namiji a nan ba.
A'a. Wai ba ke jin abin da ake yi ne?
Bawan jihadi.
To ko na ji abin da ake na ci gaba, maza suna can a inda suke.
Ni ta bariya bani mai da ke ni. Ina nake jin mutsiyacin kira kamar ta waɗi. Gaura ne ke kira ko dan sambo. Da wani gudu gaura manyal.
Kai.
Da wani gudu taso na abu.
Wannan abu wallahi sai mun shiga jejin Falgore.
Da wani gudu dan lela. Ni kun san na taɓa da godago guda uku.
Yawwa.
Maza ne ba su.
Wannan godago na kai makaranta. Shi na kai ta kama da rawali da risala. Wannan godago na kai wa gunki.
Yawwa.
Shi na kai ta kama da inda da aljan. Wannan godago na bashi a kaina. Tare wuya, tare wuya godago.
Kai.
Tare wuya karanta samu.
Allah ya kai mu.
Sun za tare wuya hakuncin Allah. Kai gato. Turan ƙarfin turo ma inna. Dan da kai min shi aljana. Kadan da min shi aljana. Kai gato turan ice. Turo ma aljan. Mun murɗe min shi aljan. Kadan da min shi aljan. Ni mai fata fata.
Wato garin nan ina kallon mu.
Na'am Garbati?
Wato garin nan ya yi hazo.
To, lafiya?
Ni ka ga rabona da in shiga da wani abu na tun shekaran jiya.
Saba.
Gaskiya garin nan ya ɗaure. Kai ya magana ake ka ana magana.
Wai me ke damun ka ne? Lami?
Kai wani irin hargitsatse ne ni.
Ana magana kana bacci sai ka ce mutumin wancan gari?
Haba.
Saba. Sai wani kyar kake yi kana sai ka ce an samu batir.
Dan mun da mu.
Ba baccin ne damuwan ba.
To.
Wato ka san lokacin idan ne likimo ɗin nan, shi ma ni dabarar.
Eh. Wa haka ma likimo ne.
Eh haka.
Likimo ne, ba bacci nake ba.
Eh zahiri mun ga likimo. Eh ƙwarai na ga likimo.
Kuma yanzu wannan likimon naka shi zai ba mu kuɗi mu warware matsalar mu?
Ai, ka gani rabona da abinci a gidana tun shekaran jiya.
Ni ma nan yunwa ne.
Da na sa'a na je Matugwai, Sardaunan Matugwai iban fan 10.
Matugwan nan a ƙasa ake zuwa ko a jaki?
Haba Garbati.
Ayo kuma.
Haba Garbati, ga Matugwai nan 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 nan.
Ina nan ina Matugwai, kana haura nan za ka je Matugwai ta kan tudu.
To kuna ji na? Ku sha kuruminku.
Kai muke so. Ta.
Abin da nake so da mu shi.
Eh.
A wannan matsala ta zo ƙarshe.
To.
Ya zo dab gaba.
Ta yaya?
Ta.
Yanda za mu rama makircin da iyalina take mu.
A'a, za ka rama dai.
Na ga ta ɗora girki ɗazu. Kana ji na?
Wato Jimmala ke, Jimmala.
Ita Jimmala.
Eh.
Eh, Jimmala.
A Jimmala ba ta da mutunci.
Yawwa.
Allah kuwa.
To abin da nake so, zan je in ɗebi girkin nan.
Eh.
Ko in ɗau tukunyan girkin, ku zaga ta baya. Sai in miƙo muku.
Tsakanin gidanka da gidan ɗan ubansu kenan.
Ɗan gari. Yawwa, ɗan gari.
Allah wannan.
Dan haka, a nan za mu.
Ɗaya. Akwai sharaɗi.
To.
To.
Ka faɗi naka mun ji. To akwai sharaɗi.
To.
Kar ka ji ne shiru ɗin nan ba wai wani abu ne illa na da sharaɗi guda biyu.
To, ina jin ka.
Ka dai san ɗaya mai gwaran-gwaran.
Me ɗan gwangwan? Ni na san ɗaya bu ɗan gwangwan.
Ɗan gwangwan.
Na san ɗaya bu ɗan gwangwan.
Alhamdulillah.
Ba ɗan wani dogo mai gemu ba?
Ya ce min shi ya ce mini yana neman tukunya wacce lalle an yi girki a cikinta tana da baƙin gawayi kar a wanke.
A'a ba. Ƙarya kake yi. Allah ƙarya kake yi. Tsafi na kai da shi?
Tukunyar matar tasa?
Tsafi na kai da shi? Ƙarya kake.
A'a.
Wallahi ba da tukunyan mai ɗaki na ba.
A'a, kai dai mu je a ci abinci.
Yawa!
Daga bayan ya zo tukunya a san yadda aka yi dai.
Za ka tafi da murfi,
Tukunya ya san yadda za a yi da shi ya.
Eh, ni ma zan ɗau murfi.
ni zan ɗauki tukunya. Ka san da ka
Yawa.
Eh,
Allah ba ni
Ka san menene?
eh.
sai na tafi da tukunyan.
Allah to na fasa.
A'a.
Allah mi.
Kaga.
Wallahi sai na tafi da tukunyan nan.
Allah bara a kawo abincin nan ba.
A, kaga.
A
Na ce bara a kawo abincin nan ba.
Kaga. Eh, yanzu a shikenan an fahimci juna.
Yawa.
A je a ci abinci. Ka ɗau tukunya ka kai gida.
Abinci ne dai baran kawo ba. Yawa.
kaga
Har in dai a tafi da tukunya to ba za a
Eh, shi. A ba sha haka.
to ka ji ɗaya ka ji ɗaya ka ji natsu.
tafi ba. Yawa. Na nutsu.
An ce wa ɗumaniyatu da natsuwa ko?
Eh.
To ina jin ka.
To ka natsu.
Na nutsu.
Za mu zagaya ta lungu ka mi haka ka miƙo min.
To magana kenan.
Amma sharaɗin nan yana nan a mazauninsa.
To abin da nake so da ku, ni ma ina da sharaɗi.
Me sharaɗin?
Wannan abin tsakaninmu.
Sirri ba?
Yawa.
To dama wa zai sata ya faɗa?
Sirri.
Eh a ai wal sirri ma ya sirrihi.
Yawa ba wannan ba sata ba ne. Yawa. To don haka
Eh
A dama ne zai sata ya faɗa.
gaba. Ku yi gaba ina zuwa.
A kai za ka yi gaba.
A hanyar mu ba ɗaya ba.
ko ka ƙi ko ka so sai mun sai da kwana.
Yawa.
To kaga abin da za a yi mu je a ci abinci.
Ka wani ce wani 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 wani. Eh.
In ya so bayan mun ci abinci.
To alhamdulillah ala kulli hali. Watan a gaskiya ina ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya fahimtar da ni wasu al'amura daga cikin addininsa.
Kuma ta sanadinka malam. Ina gode masa, sa'an nan kuma ina gode maka. Kuma ba zan gushe ba wajen yi maka addu'a da fatan alkhairi. Watan yanzu na san na zama mutum. Allah gafarta. Yanzu na san na zama mutum.
Alhamdulillah Kallamu.
A zahirin gaskiya, alhamdulillah. Ni karan kaina ina jin jikina ba kaman da ba.
To, ka gode ma Allah, ka gode ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato Malam Kallamu, ba abun da ifi ilimi daɗi.
Na'am. Na'am.
Duk duniya ba abun da ya kai ilimi daɗi, ba abun da ya kai shi daraja.
Na'am. Na'am.
Yanzu dubi kanka, ka dubi yadda kake cikin natsuwa. Duk wanda ya ganka yanzu za ga mutum mai kamala, mai mutunci.
Na'am.
Ka duba lokacin da da kake zuwa majalisin nan a firkice, a cikin wata hayaniya wanda ba ta da daɗin gani.
Na'am.
Amma yanzu ka ga karatu, ka samu karatu. A shekaru biyun nan da muke ta ɗawainiya, mu yi nan mu yi nan, gashi yanzu Allah ya ganar da kai, Allah ya shiryar da kai.
Na'am. Na'am.
Ubangiji Allah ya daɗa shiryar da kai,
Amin.
Amin.
Allah ya shiryar da al'umman musulmai.
Amin.
Amin.
Shi sa kaga in kaga ɗa iya wani abu, kar kai saurin masa mummunan baki.
Na'am.
Kaga iyaye masu ma 'ya'yansu baki ba abu ne mai kyau ba. Yanzu mahaifiyarka da ba ta yi haƙuri ba a lokacin da kake wannan kuruciyan, kake wannan abun, da ta ce Allah wadare da kai, in ta faɗa akan mala'ikun rahama in suka yi tir da kai, yanzu da ka lalace. Amma duk abin da kai a wannan lokacin tana maka addu'o'i masu kyau, gashi addu'o'inta ba su faɗi a ƙasa ba.
Na'am.
To shi sa nake baiwa al'umman musulmai shawara, duk ɗan da kaga kai ba ko ba ɗanka ba ne, kaga yana mummunan abu, ka masa addu'a, ka masa nasiha, ka kira shi, za ka iya zaunar da shi, ka karantar da shi, ka nuna masa hukuncin Allah. Ai annabi ya ce kai wa'azi, ba kai ne mai shiryar da mutum ba, Allah ne mai shiryarwa.
Na'am.
Baka isa ka shiryar da mutum ba, sai Allah ya shiryar da shi. Allah ya shiryar mana da al'umman musulmai.
Amin.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa duk wani ɗa da ifada irin halin da kuka ifada, Allah ya dawo da shi, ya shiryar da shi.
Amin.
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 Yanzu sai ka shiga ka yi ta yaɗa addinin Allah, ka yi ta yaɗa fatawa, ka yi ta wa'azi, ka yi ta gaya ma mutane gaskiya, kuma ka riƙe amana.
Na'am. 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 Insha Allah.
Yawwa.
Yanzu ka zama Malam Musa Kallamu.
Na'am.
Ka ga yadda kai kyau, ka dawo mutum.
Alhamdulillah.
Allah ƙara mana mutunci.
Amin amin.
Allah ba mu sa'a.
Amin amin.
Allah sa mu dace.
Watan malam, wato ainihin wato akwai wani abin da yake damuna.
To,
Kai. Sai in ji kamar hawaye zai zuba ido.
ka yi haƙuri, ka yi ta addu'a.
Wato ainihin malam, in na tuna a lokacin da nake ƙuruciya.
Kallamu, tun bayan rasuwar mahaifinka kake bani zafin kai. Wai duk irin nasihar da nake maka za ka ɗauka kai amfani da ita ba Kallamu. Ka ɗaukani ɗan wancan gida, ka bige 'yar wancan gida, ka jefe wa ɗan wancan gida kai. Me kake so ka zama Kallamu saboda Allah? Ni kenan kullum in dinga kwana da baƙin ciki ina tashi da baƙin ciki Kallamu. Yanzu ya maka kyau saboda Allah. Ka duba 'yar gidan Malam Salihu. An ba ta fama da kaɗe ka kai kaka ka ɓarar mata da shi in ba dan yana ganin mutunci na ba me zai biyo baya?
Ko ba ko kawo magana ko sai yin amfani da shi baba. Ni ba ka sana ko ne tarkanin tafi mun ba nake gida.
A'a Kallamu ne wannan ai magana bai kai haka ba. Duk wani abu ne da suke so ai so nake ka nutsu kuma ina maka nasiha ne. Dan girman Allah ne nutsuwarka nake so.
To ni kan ma kin ga tafiya na tunda da bakka so na.
A'a ni ba wai ba na son ka ba ne. To yanzu ina zaka je da daddaren nan?
Zan je gurin abokanaye na suna jira na.
Wato abokanan naka wanda kuke tsokanan da shi zaka koma musu kenan ko?
To kin ga tafiya na.
To Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka Kallamu, ba abin da zan ce Allah ya shirye ka.
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. To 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 ma na ga alamar ku yaran kuna taurin kai.
To zan yi maganin ku nan ba wajen wasa ba ne, ina fata kun gane ko? To ku ci gaba da karatu, ku ci gaba da karatu. Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ah, baba. Wannan zuwa baba. Bismillah, bismillah, bismillah. Amin wa alaikum salam. Anu baba. Ah, dalla.
Yawwa.
Gai za ka kulan zaka ta.
Sannu malam.
Anu baba.
Yawwa.
An ta lafiya? Ya gajiya?
Lafiya ƙalau, kuna nan ƙalau.
Lafiya alhamdulillah.
Ya aka ji da yara kuma?
Ah, alhamdulillah.
Ya sanyi sanyin nan?
Ka gaskiya ko sanyi baba.
Malam na gode fa, malam na gode.
Sanyi mun gode Allah. Ba da mama.
Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alkhairi.
Ba da mama. Ba da mama baba.
Allah ya ji kan mahaifa.
Allahumma in baba.
To Kallamu, makaranta ba gurin wasa ba ne.
To, baba.
Ni abin da nake so da kai, ku mai da hankali, ku yi karatu Salihu. Yadda za ka daraja ni ko ka daraja mahaifinka, to ka ninka malaminka ya fi mu daraja.
Gaskiya ne.
Saboda zai baka abin da mu ba mu baka ba, mu dai mun haife ka.
Haka ne.
Ilimi kuma gishirin zaman duniya ne.
Haka yake.
Dan Allah dan Annabi Salihu, ku tsaya ku yi karatu, ku taimaki kanku, ku samu ku taimake ni. Ya muku albarka malam, na gode.
Amin. Ba da mama baba.
Na gode.
Domin shi Ubangiji ya ce in ka samu ilimi ya kamata ka amfana da al'umma domin su masu karuwa gare ka. Wannan ba na abu ba ne, ba damuwa. Za mu iya bakin ku mu insha Allah, kuma muna yi sai dai mu ƙara akan abin da muke da. Ba damuwa baba.
To Allah ya taimaka.
Ba da. Ina fata kun da abin da aka faɗa muku. Yawa, don makaranta ba wajen wasa ba ne. Allah ya wuce mana gaba. Allah ya wuce mana gaba.
Na gode fa.
Ba da mama, ba da mama.
Na gode malam. To ni zan koma.
A ba komai. To Allah ya kiyaye hanya.
Na gode. Allah ya muku albarka.
Allah ya kiyaye hanya.
Na gode.
Allah ya kiyaye hanya.
Yawwa.
Alhamdulillah. To mu ci gaba, mu ci gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha la yastahi an yadrima ma ba'at ma kama amana amanu fa yadmuru wa bihim. Yawa, daga mu da to daga dai daga mu dai. Yawa. To ku ci gaba, bari je zaga. Yawa, bari je bayan gidan zaga. Ku daga mu da, ku daga mu da. Yawa, to daga mu da, daga mu da. Bismillahir Rahmanir Rahim. To daga mu da, daga mu da.
Alaikum. Salamu alaikum baba.
Amin wa alaikum salam. Malam ne?
Eh baba.
Sannu da zuwa.
Baba.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Madalla baba.
Sannu.
Madalla.
Yawwa. To ka shigo mana.
Baba, ba wai shiga ne ya kawo ni ba. Ba kuma zama ne na zo yi baba. Baba, wani abu ne ya kawo ni wajen ki ba, saboda gaskiya ɗan ki Kallamu al'amuran shi abun ya fi ƙarfi na, ya wuce tunanina, abun kuma ya wuce sani na.
Ba malam, ya za ka mun haka? Duk karkaran nan fa kai ka ɗauki ɗawainiya Kallamu fa ka riƙe mu. Yanzu kuma ce ka damun da shi, ya zan yi da shi saboda Allah?
Baba, tsakanin Allah dama ina ganin girman ki ne kuma ina ganin kima irin naki. Sai yasa dama na ɗauki wannan man Allah, amma saboda haka yanzu ba zan iya ba. Ya taɓa wannan ya taɓa wancan. Kai ƙarshen ta ma ni karan kaina da kaina ƙarar zuba mun. Sannan ta kwanaki wani yaro almajiri na zaune allura ya sa masa ruwan a kai. Saboda haka ban san abin da ya faru zuwa gaba ba.
Na wa inna ilaihi raji'un. Malam, ka yi haƙuri.
Saboda haka ba wani haka ba so yake ya kashe ni na san abin da ya zuwa gaba.
Ba zai kashe ka ba malam.
To kin gani tafiya na kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi malam, ka yi haƙuri ka dawo malam. Ka taimake ni dan Allah dan Annabi malam. Ka taimake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji, ya Ubangiji ka shirya min Kallamu, ya Ubangiji Allah kai ka bani arzikin nan, shirya na gurin ka Allah ka shirya min Kallamu, ka shirya ma dukkan mai hali irin nashi gaba ɗaya. Kallamu, zo nan.
Bismillahirrahmanirrahim. Gani.
Kallamu, me yasa duk irin nasihar da nake maka baka ɗauka ne? Ka duba fa na roƙi malamin nan, duk karkaran nan, duk malaman da na kai ka, malamin da na kai ka sai ce zai ɗauke ka. Malamin nan iya da ya karɓe ka har biyu zai koyar da kai karatu wanda za ka rabauta duniya da lahira, ka samu alheri ni ma in samu a ranar tashin kiyama. Kallamu, ka tashi ka saka wa malam karara karara fa.
Wallahi ƙarya ne, ba sai ƙarara ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamin na kake ce ƙarya?
Baba ke kowa duk kowa ko yanzu fara mai magana ko sai ki dinga amfani da shi baba.
To ba dole in yi gashi yanzu yanzu nan a gabana ma ka ce ƙarya yake yi. Babba fa malamin ka fa ka ce masa yana ƙarya. Yanzu akwai da'a a nan gurin?
To in na tafi na barki.
Ka tafi ka bar ni ka je ina? Zauna. Ba za ka zo ba?
In na tafi.
To ya zuljalali wal ikram, ya malikul mulki, mamallakin mallaka, ina roƙonka akan Kallamu, Ubangiji Allah ka shirya min shi. Allah ka shirya min shi, mai hali irin nasa ma Ubangiji Allah ya shirye shi. Ni ba abin da zan ce sai addu'a tsakanina da kai.
Ka san wani abu ne ma kuwa?
Sai ka faɗa.
Malam ya ji ya mun wata kullalliya ya faɗa ma mama na ta inda take hawa Ashe ka gane.
ba tan take sauka ba. Na gane.
Ya je ya ce na zuba mai ƙarara, kuma a halin haka ya zo ya same ta ya kore ni a makaranta. Kai yanzu kai shawarar me za ka bani?
Shege abokina.
Allah ko.
Abokina.
Isa fa nake jin daɗin ka ba.
Wallahi Ina jin daɗin ka.
Allah wallahi. Shiru kawai.
Abokina kenan.
Kuma kuke sake kulla malam ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kallamu, wato duk irin nasihar da nake maka ba ta shiga kunnenka. Salihu, to daga yau tun da dai abotanku ba na arziki ba ne, ka fita daga harkar ɗana, don duk na ga kai kake daɗa zuga shi ke wa'insu abubuwa.
A'a, ba za ki ce fita da harka na ba saboda shi ne amini na, in na bashi kuma waran kama mama. Abokina, ya. Mun sa ta ba.
Da Musa ta kenan.
Ai, sa na san ka wallahi.
Baba kenan ba san waye ba.
Shiru kawai.
Allah ya shirye ku. Allah ya shirye ku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni baba?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Daga ina ne?
Layi daga cikin gari. Na kawo miki togaciyan ɗanki ne.
Saboda ya ja samu ƙanwata ya zubar mata da markaɗe. Shi ya fitini mutanen gari. To ni zan ɓatar da shi ni a doron ƙasan ne ma, ba ma barin gari ba. Ki ja mai kunne, ki ja mai kunne, saboda ma yanzu na ga kin yi jika da ni ne, shi yasa har zan tafi in bar miki sallama haka. Amma in ya ƙare muka ƙara haɗuwa da shi, to babu za ki neme shi ma ki rasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni na bar miki.
Dan Allah, dan Annabi kai haƙuri. Dan Allah ka zo, dan girman Allah kai haƙuri. Ka yi haƙuri dan Allah dan Annabi. Oh, ni na shigan. Oh Allah, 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 Allah gafurur rahimun. Allah qadiran wa marida. Allah ka shirye kallamu. Allah ka shirye kallamu. Ya zan yi da raina.
Abokina, babu shin bata yi abinci ba ne? Yunwa fa nake ji.
Ina ganin ta yi bacci ba jin kuɗi.
Ba damuwa abokina, ai haka nake son ka.
Ci. Ta an kaddana saka da babban loma fa.
Abokina kenan. Kallamu. Har ka firgita ni, na fara bacci ka firgita ni. Ka san dai fafutukan, ni fa zan fita in yi fafutukan abin da za mu sa a bakin salati. Shine ka ɗauko wannan tuwon ka zo ka saka a gaba kuna ta ci saboda Allah.
Baba, to in ban bashi baba ma ran ba ma. Eh, yunwa fa yake ji, ni ma yunwa nake ji.
To wallahi ka ci tuwon safen ka kenan. Sai ni ko dumama shi ne wallahi sai dai ka ga ina ci ba ci ba kai.
Haka nake son ka abokina.
Shiru kawai. Tunda dai Allah ba mu ƙarfi da mu nemo mu ci.
To shi kenan, Allah ya
Kai, mu je waje mu ci abincin nan kaji.
Tashi mu tafi.
Ya sa mana ido.
To ka ji malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato ainihin Allah gafarta, in na tuna wannan sai in ji zuciyana yana min ɗaci.
Ka yi ta salati, ka yi ta istighfari, ka yi ta salati, ka yi ta istighfari.
Na'am. Na'am.
Allah ya yafe mana.
Amin.
Shi yasa ka ga duk abin da mutum ya aikata, ku duba, ka je makabarta ka gani.
Na'am.
Duk iya arzikinka, iya komai naka, ‘ya'yanka za su biyo ka. In motoci ne kake da su, watakilan da su za a ɗauko ka a kai ka makabarta.
Na'am.
Ana zuwa in an sauke ka, hatta makaran da aka ɗauke ka aka ajiye ta a bakin kabari, in an binne ka, ka duba nan zanin da ake rufewa a kan likafani, ita ma zare ta ake yi.
Na'am.
Komai zai tafi. ‘Ya'yanka za su juya za su tafi, dukiyarka za ta tafi. To iya ilimin da ka karanta da ladan da kake da ka samu, shi za a ringa rubuta maka, da shi za a barka a kabari. Shi sa ka ga mutum ya aikata alkhairi, ya gina alkhairi tun yana duniya, tun yana raye.
Na'am. Na'am.
Saboda ran da aka zare wannan ran fa, shikenan.
Haka ne.
Eh.
To.
Allah ya ganar da mu.
Amin.
Ubangiji Allah ya shiryar da mu.
Amin malam.
Allah ya shiryar da al'ummar Masifun da take cikin kasan nan da masifun da take cikin duniyan nan, Ubangiji Allah ka yaye mana, ya shirya mana da zuri'ar mu.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin malam.
Allah ya ganar da mu addinin Allah.
Kuma muna fata, muna kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Sauran 'yan uwanmu da ba su fahimci haka ba, Allah ya ganar da su. Watan a gaskiya amarya, ina kunshe da farin ciki a cikin zuciya. Watan in na tuna ke ce uwar gidata, ina matuƙan farin ciki wallahi. Kuma ina gode wa Allah da ya mallaka min ke a matsayin matata.
Ni ma ina gode ma Allah da ya mallaka min kai a matsayin miji.
To alhamdulillah. Na ga kaman kina aiki, kuma na ga kaman lokacin sallar la'asar ya kusa. Zan samu in fita ba don na so hakan ba, amma ba zan daɗe ba.
Amma fa kar ka daɗe.
Haba uwar gida, ba zan daɗe ba insha Allah. Watan ainihin ina son in je ne a gurguje in samu in dawo domin in kasance da ke a kowane lokaci.
Kar ka daɗe.
Shikenan. Bari in je. Sai na dawo.
Ka dawo yanzu fa.
Wallahi ni ce ƙawata.
Kai.
Kwana biyu. A'a. Ƙawata.
Sannin ki da zuwa, zauna ba zan kawo miki abinci.
To ƙawata.
Bismillah.
A'a.
Sannin ki da zuwa.
Sannu ƙawata.
Sannu.
Na ga canji.
Sosai ma. Ai komai ya canja yanzu.
Alhamdulillah.
Ai sai ma kin ga mai gidan.
Allah?
Wallahi komai ya canja. Sai dai mu gode ma Allah.
Shi ne kawai. Har na ji daɗi.
Ki kai ni jin daɗi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uwar gida, baƙuwa muka yi a cikin gida?
Wallahi mun yi baƙuwa.
To alhamdulillah. To masha Allah. Uwar gida, ina fata dai an kawo mata abinci ko?
An kawo mata abinci.
To masha Allah, masha Allah. To masha Allah, masha Allah. To wato ainihin ina ganin zan wuce daga ciki domin ta samu ta ci abinci. In kun gama sai a mun magana ko? Yawwa.
Shi ne haka?
Shi ne.
Duk ya canza.
Ya canja.
Ban yadda ba wallahi.
Wallahi shi ne. Kin ga wani canji ko?
Sai kin yi yaki.
Ba ƙarami ba ma.
Ke jaruma ce ƙawata. Har ya burge ni.
Ya burge ki. A'a, tsaya daga inda Allah ya aje ki, bana son wannan. Ki shiga daga ciki dai kawai, amma dai na wucewa sosai. Ah,
Ƙawata kenan.
Sannu da zuwa.
Sannu.
Yanzu zuwa za mu yi sai in sasanta ku. Tunda akuyar ta ai taka ce, akuyar ta kuma taka ce. Saboda ka sai da akuya sai cibi ya zama kari.
Ni
Waye bai san marran yau ba.
wato ka san lamarin iyali sai a hankali.
A to, bai kamata tana ɗaga muryarta a sama da taka ba. Duk da dai ni ɗin da kai duk dai ba shiryayyu ba ne mu. Amma dai ai mata matan mu. Yawwa.
Kuma in ba yanzu za su fara mana tutsu ba, ya kamata su bi umarni. Dama shi suke bi.
An ce aljanna mu kaga.
Na tafin ƙafarta na mijinta.
To, saboda haka wannan akuya ta wuce.
In albishirka.
Yawwa. To bani.
Akwai wani abu da yake bani mamaki daban al'ajabi.
To.
Yau dai kimanin wata 4 ko 5 ne ba bawan Allah nan shiru kake ji wa malam ya ci shiruwa.
Eh. Wani?
Malam Kallamu.
O kallamu na jimmala?
Ko in ce maka na Jimmala mai abin mamaki Baushe.
Amma kallamu na jimmala.
Baushe na Jimmala mai abin mamaki.
Eh. Ai, na jiyo labarinsa. Yana Ogere.
Ogere, an ce shi ne shugaban 'yan gala Ogere.
Eh, wai Ogere ya tafi. An ce Ogere ya tafi, a yana bin dai wani wai Alhassan ɗan Daudu. Eh, nan suna doya da kwai.
To, mai doya da ƙwai. Na gane, na tuna.
Eh, da soyayyun kaji.
Ai Kallamu, malam Kallamu, ai yayi nisa.
Eh. Eh, ai yaron gidan Idi ne mai doya da kwai. Eh, da soyayyun kaji.
To, Allah sarki.
Eh, uban gidan ya uba mai sunan maza.
Likafa ta ci gaba.
Yawa.
Assalamu alaikum.
Likafa ta ci gaba. Wa alaikumus salam.
Wa alaikum salam.
Barkanku dai. Assalamu alaikum. A'a,
Wa alaikumus salam.
Kallamu.
ko ba ɗan Lami ba ne?
Anni ne?
Kallamu.
Assalamu alaikum.
Kallamu, wai kallamu nake gani?
A'a,
Wa alaikum salam.
Baushe kake gani?
ko ba Garbati ba ne?
Kallamu na jimmala.
Mai alwashin maharban daji.
Ku dakata, ku dakata. Watan wannan abu ne, wannan abu ne tun a baya.
Kallamu maharbin daji.
Bauhe, bauhe, bauhe.
Eh, mai kashe kajin
Yanzu ba haka zaushi sunan yake ba.
To.
mutane.
Yanzu sunana Malam Musa Kallamu.
Allah.
Alhamdulillahi. Don haka ina so ku fahimci, wata mun baro wata baƙar jahiliya a da baya.
To, a can Ogeren kenan.
Abin da nake so da mu, ya kamata ku nutsu don girman Allah, kuma mu
Eh. Ta.
Bari in gyara zama tukunna.
ƙara jin tsoron Allah.
A mun nutsu.
Saboda yanayin yau, babu wani abu mai tabbata face sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar.
Ko ba irin wannan nutsuwa ba. Allah.
Akbar.
Don haka ina son don Allah mu tashi, mu nemi ilimi,
To, ai,
To.
mu tashi mu nemi ilimi, mu tashi mu
wajen ina yayi to mu je mu nemo shi, mu tashin kenan?
A.
nemi ilimi na
A ya ce mu tashi.
A.
Muhammadiyya da na zamani.
Saurara.
Don haka abin da nake so da kai Garbati, na ga kai akwai ɗan dama-dama, kuma kai ba yaro ba ne.
Eh. To. Haka.
Kada ka dinga biye ma wannan shaƙiƙin abokin naka.
Na gane.
Tsalle aka shimfiɗa ƙasa ya
Don haka wa alaikum.
Salama Tunda ta siffar sallama ka zo, ni ma bari in zo ma ta siffar sallama.
Alhamdulillah.
Eh, salamu alaikum Malam Musa Kallamu.
Alhamdulillah wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tambaya ɗaya nake da ita.
To masha Allah.
Wai an ƙare dambe tsakaninka da Jummala?
Alhamdulillah.
Bai ci juna?
Mun fahimci juna da Jummala. Babu wani hayaniya tsakanina da ita yanzu.
Sai satar shinkafa.
Don haka abin da nake so da ku Kawai shawara ta izuwa gare ku aminaina.
an tuba. To.
Don Allah ku tashi ku nemi ilimi na addini.
Ina
Wannan shi zai ƙara taimaka muku wajen mu'amala da iyalanku.
Lalle ka zauna a Ibe.
Don haka abin da nake so da ku, na je dandali ina neman ku sai ban gan ku. To Allah da ikonsa sai na biya ziyara nan gida kusa. Sai aka ce ai kaman an gan ku anan kuna zaune kuna fira. Shine na ce to bari in biyo. So Allah da ikonsa sai ya haɗa.
To je ka za mu shawara.
Don haka gaskiyan magana, in mafarki kuke ko bacci ya kamata ku farka.
To je ka za mu shawara.
Na gode mu.
Eh, je ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam dan masani.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Ikon A ai ka wuce ai.
Ni na wuce. A huta gajiya.
Je ka za mu shawara.
Dubi yaron nan mai ruwan dillale, wai shi zai zo ya mana wa'azi. Kaji kwanan nan yake bubbuge awakan mutane da kajin mutane.
Da jamfa sai ka ce ya gaji da kiɗan kalangu.
Wannan Ka dube shi fa da Allah, wannan mai zubin dillalan wai mu zai wa'azi.
To amma kaga abokina, tunda Allah ya sa ya wuce. Yaron nan fa yayi magana. Ni fa na san sano na san sano ƙanshin gaskiya a maganan nan tasa.
Kurma ne shi dama yayi magana
A hekarun nan namu. A hekarun nan namu.
Naka dai. Naka dai.
Ya kamata a ce mun nutsu.
To.
Saboda hekaran jiya na gamu da 'yar wajenka. Yarinya ta kai aure.
Haka ne.
Amma har yanzu baka nutsu ba.
Amma ba ni zan aure ta ba ko? Da ta kai auren. Na ce ba ni zan aure ta ba.
A'a, yanzu duk maganan da yaron nan yayi baka ji alamar wa'azi
A banza man kare. Na ji alamar ya je Enugu. Kai dai da yake kai shekarunka sun tafi, dama kana gab da tafiya ne, ka je ka biye masa.
A to
Amma ni a shekara 300 dan na yi 60 har ka fara kira min lahira.
Ni kan yayi nisa barin bishi kalam.
Ka je. Allah ya tsine wanda ya fasa bin sa.
Kalam, Allah ya shirye ka.
Jigi.
To baba, zan fita. Wato ainihin wato baba, ina so ki ƙara sani cikin addu'o'inki na yau da kullum. Cewa wato ainihin na zama ɗaya daga cikin ɗalibai ko in ce malamai na cikin wannan gari namu. Wato ainihin gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, ina ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsinci kaina ko in ce na tsinci kaina cikin wannan matsayi. Shi isa ma nake ƙoƙarin ki amince min domin in samu in ƙara zuwa neman ilimi na zamani.
Alhamdulillah Kallamu, alhamdulillah Kallamu, ai ni ba abin da zan ce, ai ilimi abin nema ne.
Masha Masha Allah.
Ilimi gishirin zaman duniya. Ai ni na fi kowa farin ciki shirirauka da kuma Allah ya ta shirya kai baka ilimi na addinin musulunci.
Masha
Babban buri na ai ya riga ya gama cika.
Masha
Sai dai in ce Allah Ubangiji ya sa albarka a ciki.
Amin. Na gode baba. Na gode baba. Na gode.
In ka tafi, ka gayar min da iyalinka.
Za ta ji insha Allah.
Kuma na ga sako. Dukka nawa ne?
Wannan ba komai baba. A sa mu dai addu'a ko in ce a ƙara sa mu a cikin addu'a.
To na gode.
Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi sama.
Allah ya kai ka lafiya. Allah ya sauke ka lafiya.
Amin, na gode. Amin, na gode.
A gayar mun da surkata.
Za su ji insha Allah.
A gayar mun.
Za su ji insha Allah.
Baki ɗaya har maƙota duka.
Na gode baba. Sai da safe.
To shikenan.
Yawwa.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya tsare.
Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Ok, yanzu? To kai sauri ka je ka dawo. Kai sauri fa. To, ci gaba da yi. Malam Umar, kwana biyu. Malam Khalifa, gari?
Ya aiki?
Kalau kalau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Kwana biyu.
Lafiya lau wallahi.
Ka yi tafiya ne?
Ba ka san na je makaranta ba?
Ok, sai yanzu ka dawo?
Ya za a yi, mun je mun nema, yanzu mun kammala, sai sa ya muka dawo. Malam na nan kuwa?
Gaskiya yake. Wallahi malam ya yi tafiya.
Allah sarki.
Ai tun da ya tafi ina ga mako 2 kenan. Bai dawo ba.
Allah sarki.
To, alhamdulillah. Watan ainihin Malam Garbati, ina muku sannu da zuwa.
Eh, ga Malam Ɗanlami.
A ni ba malam ba.
Eh, na ɗauko shi, na lallaɓo shi, na yi sa'a ya biyo ni.
To, alhamdulillah.
Ya barbare ni akan mu zo gurin Kallamu Baushe.
In su ba.
Subhanallah.
Kallamu gaya haka.
Watan ainihin Malam Garbati, ka rabu da shi.
Haba. Kai.
Ɗanlami yana da taurin kai.
Na ga alama.
Amma ainihin wato ina ganin ka ci gaba da magana.
Eh, mun zo ne saboda ba ka ce mu zo muke ɗaukan karatu ba?
Haka ne.
To shi ne na ce mar mu zo.
To, alhamdulillah.
Eh. Shi ne na ce mar mu zo.
To, alhamdulillah ala kulli halin, abinda nake so za mu fara karatu a yanzu yanzun nan.
Da.
Watan ainihin abinda nake so mu fara da shi ba komai bane face wankan janaba.
Wankan janaba?
Tabbas.
Ban gane wankan janaba.
Eh, ma'ana shine wanka, karatun koyan wankan janaba, wankan tsarki, ma'ana ko da wani problem ko kuma in ce wani abu ya faru tsakaninka da mai ɗakinka, za ka je ka tsarki ka wanke jikinka.
Matar tawa? Matar tawa he ne wanka?
Haba Garbati.
Aminullah.
Dan matarka ce fa.
Matata? Ba fa karuwa ba ce.
Ka tsaya mana tambaye shi.
Eh.
Kallamu.
A wannan akwai iskanci a ciki kuma.
A kwasan an ce kowa ya bar gida gida ya bar sa mai dawa.
Wannan haka ne.
Tambayar da zan maka a nan shine.
Eh, ina jin kamar.
Matata da malamai da dangina da ƴan uwa da aka taru aka ɗaura aure.
Duk aka heda.
Aka heda na aure ta.
Kuma shi kenan.
Kuma shekara da shekara 43 yanzu muna zaune da ita.
To, ni da huɗu.
Wanka daidai gwargwado a wata ina yin sau uku. In yi wankan soso na mai kyau.
Da sabulun salo.
Da sabulun salo.
To, wani wanka kuma?
Idan babu sabulun salo mukan yi da toka.
To, wani wanka ne kuma?
Yanzu kana maganar wani wai sai mun sake yin wani wanka na jaraba. Wannan wanka ne wannan.
Mu jaraba ma ba mun wanka ba.
Ba magana.
Allah kuwa.
Ku saurara.
To.
Bayin Allah. Ku saurara ku ji maganan Allah.
Mu da muke zaune.
To alhamdulillah, watan ainihin ba maganan wankan jaraba na ce ba, maganan wankan janaba na ce muku. Janaba ma'ana wankan tsarki.
To me bambanci? Janaba da jaraba.
Wankan tsarki. Ma'ana ina son ya zamana kowa daga cikinku ya san tsarki, ya san yaya zai bauta wa mahaliccinsa.
Ko yanzu ina da gwangwanin da nake zuwa in yi tsarki da shi in na tashi sallah.
Subhanallah, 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 subhanallah. A Malam Garbati, abinda nake so ina son mu fara karatu daga gaba na tsarkake jiki.
To.
Alhamdulillah.
To tsarkake jiki.
Yawwa.
To mu je.
To.
Amma tsaya mana malam.
To.
Ni wani abu nake gani nan.
Eh.
Gahi nan ya kace turken abin nan.
Eh.
Ya kace turken hannu.
Nu'ara, nu'ara kenan.
To.
Nu'ara kenan.
Nu'ara.
Eh.
To wannan da ta koma baya fa aka lankwashe.
Eh, ha ƙarami kenan.
To ni a nuna min babban.
Ha babba?
Eh, ina akwai ha babba?
Za ka ga ha babba.
To.
Za ka ga ha babba. To abinda nake so da mu ala kulli halin, ya kamata mu kasance masu koyan tsarkake jiki.
Eh. To.
To alhamdulillah Malam Garbati.
Eh.
Ina so ya zamana mun iya tsarkake jiki.
To.
Ah, alhamdulillah. Duk da na san shekaru sun gabata. Kuma an yi mu'amala mai tsayi tsakaninku da iyalanku.
Sosai kuwa, shekara na 42 yau da aure.
To masha Allah.
Eh.
Ah, Malam Ɗanlami.
Ni kwa da ɗaya.
Shekara 41.
Eh, ni kwa da biyu.
Mai dawa Malam
Kuma ba ku san wankan janaba ba.
Ni fa Ka ga jaraban nan
A kai dai baka san shi ba.
Kuma ba ku san wankan tsarki ba.
ka ajiye.
Duk wanda muke ba tsarkakewa muke.
To abin da nake so da ku, wannan ba irin wanka da kuka sani na soso da sabulu ba ne. Ma'ana shi wankan janaba wanka ne wanda yake cire ainihin wato dukkanin yake kore dukkanin wani najasa da ke jikin mutum.
Na'am.
Yawwa. Watan ainihin wato ina so ya zamana da shi za mu fara talbiya na koyon karatun.
Wato ni malamin nan abu ɗaya yake burge ni da shi. Abu ɗaya yake burge ni da shi. Yaron nan kan ya bar garin nan ba haka yake ba. Yanzu duk magana da zai sai ya ce wani ainihin wato. Wai ainihin wato.
Malam Musa kallon.
To alhamdulillah.
Wato.
Watan ainihin wato yanzu damuwa na shine ku amince in samu amintuwarku.
Eh. A mun amince.
To alhamdulillah.
Yau tunda mun zo kuma mun amince.
To alhamdulillah.
Ai mun amince.
Ba ga mun zo ba.
To alhamdulillah.
Kai da abu ɗaya ka cire kalmar cewar tun shekara 40 ɗin da muka yi ba mu iya wanka ba.
To alhamdulillah.
Eh.
Kai dai ka zo mana da naka na zamani za ka koya mana.
Yawa, karkaru ka mana aiki baya.
Kai ‘Ya'ya nawa muka yi?
Shi addini na musulunci, shi addini na musulunci watan ainihin wato babu maganan wai na baya ko waye. Addinin musulunci addini ne mai tsafta kuma wanda yake koyar da zamani.
To
Mun san wannan.
Ba ƙauyen addini ba ne.
mun gode.
Don
A'a kuma
Mun gode.
haka in kun amince insha Allahu sai mu fara wannan al'amari.
Mun gode.
To madalla.
shekara nawa?
Don haka eh, wata ainihin wato ina ganin kaman gobe da almuru.
Ka ba mu rana. To, to,
Eh, bayan almuru
to.
A'a, Almu mai sai da kunu?
sai mu haɗu a daidai wannan almuru.
Mu taho da Almu?
A'a, to amma ka san bayan a yana nufin bayan magariba.
Subhanallah. Malam Garba.
Bayan magariba ka san lokacin muke tashi daga karta ai.
Subhanallah.
Eh.
Malam Garbati, har yanzu wayannan mummunanan kalamai da ɗabi'u yana faruwa?
Ka tigi uban ya ta ce
To karta ai muna karta.
Ɗanlami, Ɗanlami, har da ku wayannan mummunan alkaba'i haram alharam alharam alharam.
O shi ma mu daina kartar ma mu daina.
Watan ainihin wato Allah zai iya kama ku da mummunan zunubai akan wannan al'amari.
To mun gode.
Don haka bayan almuru in Allah ya kai mu gobe kamar irin wannan lokaci sai mu halatta.
Eh. Eh. Ta.
Yawwa.
Ta.
Alhamdulillah.
Ta shi ke.
A huta gajiya, a gaishe da masu gidan.
To madalla.
Yawwa.
Eh, mu je.
Malam Ɗanlami, a gaishe da masu ɗaki.
Mai dawa, mai dawa. Mai dawa aka rama kallahu mai dawa.
Malam Musa Kallamu nake.
Mai dawa, sannu mai dawa.
Yawwa.
Yau mai dawa za a hana mu caca mai dawa, ai akwai matsala mai dawa.
Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
Mun dai yadda za mu yi karatu mai dawa.
Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya fahimtar da aminaina kuma abokaina da suka gane a yi mu'amala irin na addini ba mu'amala irin na jahiliyya ba. Kai Allah mun gode maka. Alhamdulillah, watan ainihin amarya kamar yadda na faɗa miki a ɗazu, tafiyan nan dai na gama shiryawa kenan. Kamar yadda na ce miki zan tafi ƙaro ilimi irin na zamani. Watan ainihin nama babu magana a game da zamanki in akwai matsala akan haka. Kasancewan zan fita kuma zan bar ki ke kaɗai. Duk da cewa zan ɗan samu lokuta da dama a can, wata 3 kaɗai zan yi dama. To, saboda yanayin yau, ko ba haka ba ne, shi isa na ma babu magana akan in dai za ki iya zama a gida nan ke kaɗai, to alhamdulillah, haka nake so. In kuma kin ji ba za ki iya ba, za ki iya zuwa ki same ta sai ku zauna tare kafin dawowa na.
To me yasa ba za mu tafi tare ba?
Aba, amarya, ba zan daɗe ba zan dawo. Kuma in na dawo, in zan koma tare za mu tafi, kin ji ko?
Ni kawai da mun tafi.
Kada ki damu, ki haƙuri. Ki haƙuri kin ji? Kuma ki ƙara riƙe ibada, ki ƙara riƙe mu'amalanki kamar yadda na san ki a irin wannan lokaci. Kin ji ko? Don haka ki ci gaba da haƙuri. Kin ji ko? Zan fita. Sai in na dawo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. الحمد لله. Malam Husaini, Alkur'ani ba abu ne wanda mutum zai yi wasa da shi ba. Samun Alkur'ani ba a samun shi a kwance. Saboda zamani yanzu, ‘ya'yan musulmai abun yana bani tsoro. Sai ka ga ɗan musulmi ya fito da safe, bai ɗauki Alkur'ani ya yi karatu ba. Abun mamaki ma sai ka ga sun fito da waɗansu wanduna matsatsu sun yi wani aski wai wizi. Shi mutuwa fa in ya zo ɗaukanka ba maka sallama, kuma a yadda ya same ka a haka zai ɗauke ka. Don haka ku ji tsoron Allah. Kaga wannan Alkur'ani? Tun zamanin Annabi ba a canza harafi ɗaya ba, kuma ba wanda ya isa ya canja ta. Ku riƙe gaskiya, ku riƙe amana, saboda babu abun da ifi Alkur'ani. Kai ko rashin lafiya kake yi, In kana karanta Alkur'ani, wallahi za ka samu sauƙi.
Allahu akbar.
Eh, Allah ya gatar da mu. Allah ya gatar da mu.
Amin summa.